Karyo mata. Ta kalli Nuratu a masifance ta ce, "Ita waccan da ta jeho ni na san dalilinta, ke kuwa kika min haka, me naki dalilin?" "Dalili na shine cikin jikinki," ta faɗa cikin tsananin tsana da takaicin ganin cikin jikin Amatun ba. Miƙewa ta yi da ƙyar tana dafa hannu cikin azaba ta ce, "To ke meye ruwanki da cikina? Ko kuwa ke ma cikin 'yan koren uwar mijina ce, saboda baki da alama da 'yan Zabira daga ina malama?" Bakin cikin maganar Amatu ne da ta yi mata ma ta sake kulluwa ta ce, "Ni ba matsiyaciya bace kamar ki wadda babu wanda yake da tabbacin ba karuwa bace bake. Khalil ya faɗa tarkonta ta aurensa saboda kuɗi. Wai ma wake da tabbacin wannan cikin nasa ne ko na wani ne ka?" Wani gigitaccen mari ya sauka akan fuskar Nuratu da ya sa gefen bakin ta ɗan fashewa. Ta ɗago da sauri ta ce, "Ni kika mara?" Zuciya da ta gama ciyo ta, ta yi kukan kura ta yi kan Amatu za ta mare ta, aka riƙe hannunta ta bayanta. Ta fusge tana ta kama fusge-fusge kuma ta ƙara yin kan Amatu. Ya sake riƙe hannun nata tare da zagayowa gabanta. Kyakkyawar fuskarsa da jinin Zabira tana fidda sheƙi ta ce, "Salman, sake ni, wallahi sai na koya wannan mummunar karuwar hankali." Saukar wani marin ne a fuskarta ya sa ta ƙarasa zaucewa tana ƙwacewa ta ce, "Wallahi yau sai na ga uban da ya tsaya wannan tinkiyar." Sakin da Salman ɗin yayi tare da kallon Amatu da mamakin ta ya gama kashe sa shi ma yana cewa, "Lallai ni ma zan so ganin wadda take da shi da ya bata wannan ƙwarin gwiwar mai ban mamaki da burgewa. Ina buƙatar saninsa don ba sa jinjinawa saninsa, ni ma don in ba sa jinjinawa ta musamman." Kallon sa Nuratu ta yi ganin yana ƙarawa wutar masifar fetur ta ce, "Amatu ita ce tsayayyar kanta, ba ta buƙatar wani tsayuwar wani gurin nunawa kowa matsayinta. Ki zauna ki nanata tusasshiyar ƙwaƙwalwarki, ni Amatu na riga na sha gabanki. Idan har akwai Amatu, har abada Dr. Khalil Zabira ba zai taɓa kallon ki ba. Kai da kake ɗan uwanta sai ka taimaka mata gurin fahimtar haka. Amatu ba sa'ar yinki bace ba." Tana gama faɗa haka ta wuce yana tana shafa cikinta don ƙara kular da Nuratu. Cikin mugun baƙin ciki da takaici Nuratu ta juya a zuciye ta bar gurin tana fidda wuce kamar zuciyarta za ta tarwatse. Idanuwanta na wani cikowa da hawayen baƙin ciki cike suke, dama can kuma halinta ne saurin fusata ɗin. The Great Orthopedic kenan, Dr. Salman Zabira. Kowa ga baki ɗaya Amatu ta gama basa mamaki, lokaci ɗaya ta burge sa saboda sanin darajar kanta da ta yi, ta kuma nuna ba ta ji tsoro. Ko ma wace ce Amatu, shi ba ta gama burge sa, shi yasa ya kasa ɗauke ido ma daga kanta har ta ɓace masa daga wurin. Doguwar tafiya ta yi har zuwa sashen su tana jin tsananin azaba da kuma raɗaɗin da hannunta ke yi. Ta daure da ta iso tana rantsa ido cikin uwar azaba, ga zufa sai karyo mata yake yi. Shi yasa tana isowa tun a falo ta zube akan kujera tana kallon hannun da har ya fara ma kumbura. Sanin Anti Zara na ɗaya falon ne tare da baƙuwarta yasa ta sulale ta yi ɗakinta ta kwanta don kada ma ta ɗaga wa Anti Zara ɗin hankali. Sai dai ita kaɗai ta san uwar azabar da take ciki, shi yasa ma ta kira Usi. Yana ɗaga wayar sai a lokacin ta ji hawaye sun ciko idanuwanta, sai kuma ta kasa yin magana, ta kashe wayar ma ta ajiye. Tana gani yana ta kira ta kasa ɗauka saboda kar ta ɗaga masa hankali kawai shi ma. Duk yadda take tunanin za ta iya riƙe ciwon, ta fa kasa saboda sosai ne ta samu gocewar ƙashin hannunta, sai kumbura yake yi har ta kai ta fara kasa ko da motsa shi ne saboda tsamin da ya fara yi. Har dare tana ɗakin ta ki fitowa ba, sai bayan magrib baƙuwar Anti Zara ta tafi, ita ma Anti Zaran ɗakin ta ta nufa. Sai da ta yi sallar magrib da isha'i tukunna ta fito falon. Sai dai rashin ganin Amatu a falon yasa ko zama bata yi ba sai ta nufi ɗakin ta. A kwance ta tarar da ta idanuwanta a rufe, tana jin Anti Zara ɗin ta tashi zaune tana rintsa ido alamar ciwo. Nan Anti Zara ɗin ta ƙarasa bakin gadon da sauri tana dafa hannun mai azabar bata sani ba. Wani irin zabura Ahmad da cikin tsananin raɗaɗi da ta ji tana cewa, "Anti, hannuna ya karye." Da sauri Anti Zara ta kalli hannun, ai bata san lokacin da ta zaro ido ba ganin ya kumbura sosai. A ruɗe ta ce, "Amatu, me wannan haka nake gani? Garin yaya hakan ya same ki?" Sai a lokacin hawayenta suka gangaro ta ce, "Anti, wannan mai son dakto ɗin ce fa ta ture ni na faɗi a hannu." "Mene?" Anti Zara ta faɗa da ƙarfi tana mai da kallonta kan cikin Amatu da har lokacin bata cire cikon nata ba. "Ta ture ki? Ba ta da hankali ne? Bata ga abin da ke jikinki ba ne ba? Ko hauka ne take yi ne? Bari na kira dakto ɗin yanzu nan yanzu. Ita kuma Nuratu, I will deal with her later. Wannan ai ganganci ne. Dakto na Dakto na jin abin da ya faru hankalinsa ya tashi. Gashi wani irin muhimmin meeting fa suke yi, saboda gobe shi da wasu manyan likitocin asibitin su za su yi tafiya ne zuwa China wurin wani program na sati 2. Tunda Zara ta kira sa ta faɗa masa, hankalinsa ya rabu biyu. Meeting ɗin kawai suke yi, amma rabin hankalinsa na gidan. Sanyi ɗaya da yake ji a ransa shine Salman yana nan, ya dawo, ƙwararren likitan ƙashi ne, ya san ba sa buƙatar zuwa ko ina. Sai wuraren ƙarfe 8:40 suka fito, gashi kuma yana da wani wanda ya yi wa alƙawarin ganinsa idan ya fito ɗin. Hakan nan ya koma ofis ɗinsa. Ko da ya isa ofis ɗin, mutumin na jiransa, nan suka fara maganar da za su yi. A hankali yana yi yana shafa ƙirjinsa da kuma numfashinsa ke ɗan sauyawa. Tun safe yake jin hakan, kuma ya san alama ce ta ciwonsa zai iya tashi kowane lokaci, amma meeting ɗin ya sa bai samu damar amfani da inhaler ba. Gashi idan ya taso duka dole sai dai oxygen fa, wanda duk lokacin da aka saka masa oxygen rayuwarsa tana cikin mugun haɗari ne, saboda oxygen ɗin na bawa lungs ɗin shi matsala, saboda dama can ba su da ƙarfi lungs ɗin nashi tun haihuwarsa. Shi yasa shi da likitocinsa sun riga sun kai ƙarshe akan kar ya taɓa bari ma ciwonsa ya tashi gaba ɗaya har ya tafi ma ƙarfin, ya bari ya fi ƙarfin inhaler. Gara da ya ji ya yi sauri ya yi, kada ya yi ƙarfi da yawa. Ƙoƙarin kama numfashinsa da ke son ƙwace masa yake yi, yana ɗagawa mutumin kai saboda maganarsa ta fara son gabatar da ya ɗago da ƙyar ya kalle sa yana danne sa, ya ce masa ya je zai neme sa, idan ya dawo daga tafiya za su yi magana. Mutumin na fita ya dafa ƙirjinsa cikin tsananin azabar rashin fitar da numfashi. Idanuwansa sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun fito sosai. Hannunsa na rawa ya jawo durowa ofis ɗinsa, nan ya fara lalube, bai ji inhaler ɗinsa ba. Firfito da duka kayan ciki yayi yana watsowa cikin sauri da tsananin azabar da yake ciki, bai ganta ba. Gashi ya fara losing control ɗinsa fa, saboda idanuwansa sun fara ganin dishi-dishi. Da sauri ya miƙe ya ɗauki wayarsa da keys ɗinsa, motarsa ya fito yana riƙe da wurginsa ya nufi motar nasa ya faɗa yana tayarwa ya fito asibitin. Sai dai abin ya ci ƙarfinsa fa gaba ɗaya zuwa lokacin, saboda numfashinsa da ya dawo gaba ɗaya bakinsa. Tuni motar ma ta fara ƙwace masa. Daga Government House ya fito daga wani guntun meeting da ya yi na deputy governor akan investing da suke son yi a sabon Zabira LTD ɗinsa da ke Bangkok. Shi da Malam Umar ne a motar, shi ke tuƙa sa. Gaba ɗaya hankalinsa na kan wayarsa da yake duba tarin miss call ɗin da aka yi ta masa, wanda duk yawanci daga mutanen hulɗarsa ne, sai sauran daga family, wayanda ya san duk ba zai wuce buƙatar kuɗi daga gare sa ba. Wannan wanda sam shi ko mamakin su ma bai da lokacin tsayawa ya yi. Miss call ɗin Zara guda huɗu ne ya kalla nambanta da ya yi saving da Zebi, wato Zara Zabira. Sam ba ta gajiya da kira ita, duk da ta san ba koyaushe yake ɗagawa ba, amma sam ta ƙi sabawa da haka. Wasu mutanen suke aikata abin da zai ɓata ransu, suke aikatawa da kansu. Abin da ta sani ya koya a rayuwarsa shine ka yi rayuwa akan mizani da zai baka nutsuwa da easy. Ba wai baya tunanin har abada zai iya jefawa ko kai kansa ga abin da zai baƙanta ransa ya ɓata masa rai. Ya yi iya ƙunci da baƙin cikin da zai yi tun yana da ƙuruciyarsa, don haka wannan babin na damuwa akan al'amarin wani ai da zai saka ya daɗe da wucewa a gurinsa. MD ga wannan kamar motar Dr. Khalil ce fa, kuma kamar bai da lafiya ma, dan bai ƙarasa ba yayi saurin overtaking motar Dr. Khalil ɗin saboda wani junction da za ta nufa ta buga. MD ɗin ne da kansa ya fito ya nufi motar yana buɗewa. Idanuwan Khalil na ƙoƙarin rufewa da zafin nama ya fusgo sa daga cikin motar, tare da taimakon Malam Umar suka kama sa zuwa motarsa. Da kansa ya ƙara sanyin AC ɗin motar tare da fitowa cikin sauri ya zagaya ya buɗe gaba. A cikin sauri ya buɗe can ƙarƙashin seat ɗin driver ɗin, sai gashi ya ciro inhaler. Da sauri ya zagayo ya ɗago kan Khalil ɗin yana shaƙa masa, amma ina, sam ko shiga ba ta yi ba saboda numfashinsa da ya tsaya gaba ɗaya. Kasa magana ya fito, idanuwansa na sauyawa, ya karɓi makullin hannun Malam Umar ɗin ya zagaya ya figi motar cikin mugun speed ɗin da ya sa mutanen gurin watsewa da sauri saboda gudun tsautsayi. Shi kuma Malam Umar ya shiga motar doctor ɗin ya ja ya bi bayan su. Zabira ya nufa kai tsaye. Securities ɗin suna hango motarsa da yanayin da yake tahowa cikin speed ɗin ya sa su saurin wangale masa makeken gate ɗin da mutum uku ne ma ke iya rufe sa. Yana isowa ya shiga gate ɗin yana ƙara gudun motarsa, ya bi ɓangaren dama inda ta can gefen hanyar zuwa part ɗin Khalil ɗin yake. Yana yin parking bakin part ɗinsa ya fito ya nufi wata ƙatuwar flower vase da ke bakin ƙofar shiga falonsa, inda a nan ne ya san Khalil ɗin ke aje keys ɗinsa. Aiko Ya buɗe bedroom ɗinsa ya nufa kai tsaye saboda ya san inda allurar take. Tun daga cikin ɗakin ya haɗo ta, ya dawo motar, yana shiga ya ɗaga hannun Khalil ɗin ya soka masa tare da danna ta da sauri, ruwan suka shiga cikin jikinsa. Take wani irin yunƙuri tare da jan numfashi.